سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. Bayan haka, manya-manyan shehunai, malumma wanda su shi da suke wannan guri, sauran yan uwa na ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, Allah ya sani da na koma gida, har na ce wa ɗana Dr. Ibrahim Bilal, na ce da shi da Allah ya zo ya faɗi uzurina tun la'asar na shigo. To sai ruwan sama ya taho, na ga hadari ya abin nan, ni kuma ruwa ya dake ni. To in Allah ya yarda sai na yi kwanaki ba lafiya, sai ne maza na gudu gida. To bayan na ji sai na tambaya, akwai abokina kuma makocina, Malam Ibrahim Galadanci, sai aka ce ya taho. Na ce to bari mu fita ni ma in tafi. Ina fitowa sai na ga mota ta ta sace, ta sace, sai na gangaro bakin titi, insha Allah sai na taho. To Allah ya sani, kafin da zo an gaya min cewa an riga an yi bayani akan ainihin wannan maudu'i. Malam ya riga ya gabatar da shi. Kawai abin da zan faɗa shine mu sani duk wani abin da ake faɗa na rashin tarbiyyar nan ba wani abu ne jawo shi ba, wasa da muka yi da sufanci da jawo. Duk inda ka ga musulunci a Afirka, sufaye ne suka kai shi, suka shimfiɗa shi. Duk inda ka ga musulunci a Afirka, sufaye suka kai shi, kowane lungu ne, kowane sako. Duk abin da ga yana tafiya a Afirka, sufaye ne suka koyar da shi na addinin musulunci. Ko me, babu wata ragowa. Me yasa? Saboda irin tarbiyya da layin sufanci yake da shi. Duk wanda ba da tarbiyya ta sufiya, shine tarbiyya ta ihsani kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan a cikin hadisi ingantacce. Mala'ikar Jibril ya tambaye shi, ya ce da shi: "Ma huwa al-ihsan? Me ihsani?" Yace wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam: "An ta'budallaha ka annaka tarahu." Shine ka bauta wa Allah kaman kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In baka kasance kai kana ganin Allah ba, to shi na ganin ka, jalla wa ala. Da haka wayannan bayin Allah suna koyar da al'umma ne cewa a yi aiki kamar muna ganin Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka a tafiya kullum akwai layuka guda huɗu manya wanda na san malam ya taɓa su, amma zan ɗan maimaita kaɗan don ku tabbatar da cewa rashin wannan ne ya jawo duk wannan rigimar rashin tarbiyyar da ake faɗa. Na ɗaya, akwai abin da ke shi almujahadatu bin nafsi. Almujahadatu bin nafsi shine a Hausa a yare kawai ka ce yaƙi da rai, ka yaƙi ranka. Baka da abokin gaba a duniya gaba ɗaya sama da rai, wannan ran, annafs. Annabi na cewa a ada aduwwik nafsuka allati baina jambaika. Abokin gabar da yafi kowa gaba da kai shi ne ainihin ran nan da yake tsakanin haƙarƙarinka, wannan ran naka. Gabanin nan Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: "Innan nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi." Wannan ran hadarinta ya isa. Idan bata gyaru ba, in baka tsaye da ita a inda ake so ba, in baka yi mata aiki ba, ka jajirce, ka tirsasa ta ba, to ka faɗi a duniya kuma ka faɗi a ran lahira. Wallahi wannan rai shine dukkanin bala'i a gaba kidan rayuwa. Don haka aikin sufanci, ya za a tirsasa wannan ran, duk abin da ya zo da shi ba za a karɓa ba, duk abin da baya so shi za a yi. Wa khalifin nafsa wa shaytana wa asihima, inji Imam Busiri, ka saba wa rai, Ran nan ka saba masa da shedan duk ya ce fa irhuma ma abaka nusa fatahi, da sun ce ma yi kaza, sun baka nasiha yi kaza, to kakka yadda. Tuhumi wannan abin da ranka ya ce kai. Malama sun ce ko sallah ce ka zo za ka yi da karatun Qur'ani, sai ka ji ranka ya fi son kai sallah, to bari kai karatun Qur'ani. In ka fi son Qur'ani, kuma kai sallah. Duk abin da ranka yake so ka bashi, saboda ita rai kullum ba ta neman alkhairi ga ɗan adam. Da ka tirsasa ta ake yi, aiki ake a kanta tukuru a sa ta bi hanya. Kisa Allah yake cewa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa. Wallahi wannan ran in ba hana ta abin da take so ba, ba mutumin da zai samu tafiya wajen Allah. Yawa, saboda haka aikin sufaye shine wannan ran a tsarkake ta, a wanke ta, duk wani shaidancinta na ciki ga baki ɗaya a fitar da shi, a kankare shi. Da me ake yi wannan? Bi zikirullahi subhanahu wa ta'ala, bi qira'atil qur'an, bi dawami ala salati. Da zikirin Allah ake yi. Kullum ana cikin zikirin Allah, kullum ana cikin sallah. Wannan kenan. Shi da shi al-mujahadatu bin nafsi, wanda duk bai bi wannan layin ba, ransa ya riga ya gama mutuwa, ta riga ta ɓaci. Duk abin da ake so a duniya shi za ta yi kawai. To shi kenan, mutum ya yi asara kenan. Allah ya kiyaye mu. Can ya ce wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, ya ce qad aflaha man zakkaha. Wanda duk ya tsarkake wannan ran, to ya samu rabu Allah. Haka Allah ya ce, wallahi duk wanda wannan ran ya tsarkake shi, to ya tsarkaka. Ce laqad khaba man dassaha. Wanda kuma duk ya bari ya turbine ransa da saban Allah da san abin da ransa yake so, to yayi tabi, wannan yayi asara. Allah ya kiyaye mu. Aikin sufanci kenan. Wannan ran tasfiyatun nafs, tsarkake rai, wato tace duk wani abu mummuna a fitar da shi a cikin rai, a dage a yi ta aiki na alkhairi. Ɗaya kenan. Na biyu shine mujahadatul qalbi, har mujahadatu bil qalbi, yaƙi da zuciya kuma. Wancan ran daban yake, zuciya kuma daban take. Wannan zuciyar ita ce manzo Allah yake cewa inna fil jasadi mudgha idza saluhat saluha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu. Ran mutum, zuciyar mutum ya zamanto an tsarkake ta duk wasu raza'il, kazance kazance, hasada, giba, wato kiyayya, wani abu dai safi ainihin wato jin girma, girman kai, jiji da kai, gwada isa da waye, duk waɗannan raza'il ɗin sai ka fidda su a ranka gabaki ɗaya. Shi ne aikin da sufanci yake yi. Babu ruwan tasawuf da irin mulkin da kake da shi. Duk wanda ke sufi ne, duk mukamin da yake a duniya baya ganin wani mukami ba mukamin Allah ba, ba ruwansa. Shi ne sai ji Umar radiyallahu ta'ala anhu an shiga Iliya za a je da shi da wanda yake mai jagora, dan jagoransa a doki, shi ya hau shi ma ya hau. Da aka zo za a shiga cikin garin Sham, sai zamanto shi yaron Umar ɗin shi zai hau dokin, shi kuma Umar yi mai jagora, kuma ga wandansa nan ya ɗige ma duka saboda an sha tafiya. Sai ce da shi Umar ɗin ya hau kuma ya ɗan canja kaya. Sai ce a ce nahanu qaumun a'azzana Allahu bil Islam, mu mutane ne da Allah ya ba mu girma, ya girmama mu da mutunta mu da musulunci. Yawa, ba za mu taɓa zuwa neman girma da mukamin mu na shugabancin ni ne zakin musulmi Umar ba. A'a, ba zan shiga garin nan bana gaban dokin ka ba saboda ina jin girma ni ne zakin musulmi, ba zai yiwu ba. Ba zan shiga garin nan na sa wasu kaya daban ba, babu, ni ne Umar radiyallahu ta'ala anhu. To haka ake buƙata duk mukamin da ka kai, su banki ya ga maka wannan layin zaka biyo. Duk kuɗin da ka tara a duniya gabaki ɗaya haka zaka yi. Duk iliminka da ka tara, kowane irin komai kake da takama da shi a bayan ƙasa, haka ake buƙata ka yi. Kuma Mutum ba zai taɓa ganin cewa ya fi wasu ba, ko da ku mutanen nan yana ganin cewa su suka fi kowa shashanci a rayuwa, don al'amalu bil khawatimi, ba ka kai ƙarshe ba ai. Ƙarshe ne maganas, da me ka bar duniya, da me ka sayar da Allah, shine ba haɗarin. Annabi yana cewa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhulaha. Wallahi Allah, rantsuwa manzo Allah ne, wallahi ɗayan ku zai ta aiki irin da ɗan aljanna har sai ya zama tsakaninsa da aljanna saura zira'i, sai littafi ya riga Allah ya rubuto cewa wannan ɗan wuta ne shi, Allah ya kiyaye mu. Shikenan sai ya aiki ɗan wuta sai kuma ya shiga wuta. Za ka wa'anda suka san Allah ba sa rena mutane, ko me suka mallaka, duk karatunsu, duk ainihin dukiyarsu, duk mukaminsu, ba sa ganin wani mutum sun fi wani, ba sa ganin wannan. Yana cikin girman kai wannan da annabi ke cewa la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin. In a ranka akwai misalin ƙwayar komayya na girman kai, ba aljanna, daga bakin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba mutum ba aljanna wallahi. Sai wani ce Rasulullahi, inna ahadana, ɗayan mu yana son ya zama rigarsa kyakkyawa, takalminsa mai kyau. Sai annabi shi wannan ba shi ne girman kai ba. A girman kai shine wulakantar da mutane da kuma a faɗa mutum gaskiya ya ƙi karɓar gaskiya, shine wannan, shine abin da annabi fassara kenan. Gamtun nasi, wulaƙanta mutane shine farko. Ko mai kawai zama kaka dinga kallon mutane a banza, baka halice su ba. Ko dabbobin da kake ganin su, a cikin manyan malaman sufaye akwai wanda ya taho da shi da ɗaliban suna tafiya a hanya, sai kare ya taho. Kare ina tahowa, yana tahowa, nan gurin ruwa ne, nan kuma hanya ce mai kyau. Sai ya sauka daga hanya mai kyau, shi malamin ibi ta cikin ruwa, ibi wa kare hanya mai kyau. Sai ɗalibai suka ce aka rama kallon mun ga abin mamaki, ka bar hanya mai kyau ka shiga ta cikin ruwa, amma ka bawa kare. Ya ce i shi wancan karen ba takalifi a kansa, Allah bai ce yi komai ba, ba ya saban Allah, ni ko saban Allah nake, da ka yafi ni garan ba shi guri, shi da baya saban Allah ba shi guri ya wuce. To kun ga dabba ma ake mata wannan, to bare kuma dan adam, bare mutum. Yanzu abinda Malam Muhammad Adam yake faɗa kenan, bare dan adam, magabatan mu dan adam suke ganin girma. Wala qad karramna bani adam, haka Allah ya faɗa. Me muka yi wa Allah, me muka yi sa wurinsa, amma ya bamu wannan girma, ya bamu wannan mutuncin jalla wa ala. To amma mu ga ƴan uwanmu mun kasa ba su girma, mun kasa mutunta su, mun kasa taimaka musu, mun kasa agaza musu. Duk abin da muke ciki suna cikin wahalu, muna kallon su, gani muke kawai su zama a cikin wannan rayuwa ne. To abin da sufin ke koyawa kenan shine almujahadatu bil qalbi, ayi ƙoƙarin tirsasa zuciya a fitar mata da duk wasu raza'il, duk wasu munanan abubuwa a zazzare su gaba gida. Babu girman kai, babu hasada, babu kyashi, babu jiji da kai, babu ganin fifiko, babu kaza, duk wannan babu su. Shi yasa malami adali fara kawo mana su a farko farko adali su zaka fara karantawa, a saka akan hanyar sufanci, sai ka tsarkake ranka da zuciyarka gaba gida. Shine zuciya kenan. Duk ran da bai zama haka ba, zuciyar da bai zama haka ba, to bai biyo hanya ba. Yau abin da sauka zuciyar mu ta nari ta sandare kamar ta Yahudawa, saboda babu wannan koyarwa a cikinta. Wallahi babu wannan koyarwa a ciki. Amma za ka samu da mata ma a gida na aure kowa an saka shi a wannan layi, ba sai sun san karatun sun an karanta musu ba, a'a, tarbiyya ake koyar da su a aikace, su aikata. Shehu Dan Fodio an yi aiki a waƙe, za a dinga ba su abubuwan nan a waƙe, suna waƙawa, mata suna daka, suna niƙa, suna kaɗi, suna waye, wani abin sun haddace shi ya kwanta a cikin zukatansu. Matan aure suna daka, za ka samu duk alkhairi a tare da su. Ba kuma wanda ya fi ƙarfin ɗa. Yanzu abin da Malam Muhammad Adam ke bara, Dr. Muhammad Adam ke bara, wallahi a unguwanmu na sha faɗa wannan, har shi ma ina na da ransa har yanzu, sai da ya ji wannan maganar a radiyo na faɗe ta. Mutum ne da mahaifinsa da ɗan uwan mahaifinsa, ɗan sarauta ne, Mai kuɗi ne, ɗan boko ne, kuma ɗan arabiya ne. Duk wannan hudun Allah ya tara masa. Ƙwararre ne shi wallahi a cikin duk hudun nan. Kafin ga ɗan adam da Allah ya masa irin wannan alkhairin da wuya. Wata rana mahaifiyarsa da safe ta fito ta shiga gidan ƙanin mahaifinsa, za su tafi da matar ƙanin mahaifinsa zuwa gaisuwa. Sai ta ga gidan ya bushe, ba alama an yi abinci da safe. Za a na yin abinci da safe, tuwon tara da muke cewa muna firamare, tuwon tara da ke cewa. Ta ga gidan ba alama an yi abinci. Ta tambayi mata gidan, ya aka yi na ga gidan na haka ba abinci gidan? Hala jiya ma ba a yi tuwon dare ba, dan ba yi ban ga ari ba. Ta yi da ta yi shiru kawai ta ƙyale ta. Ta fita a gidan a fusace, ta tafi gidan wancan ɗan nata, wannan ɗan bokon, wannan ɗan arabiyar, wannan mai kuɗin, wannan ɗan sarakin. Ta tafi gidansa, shi ne ɗan fara a wurinta, ba ta faɗi sunansa. Amma daga zuwa ce wane, ta ƙwalla mai kira, gabansa ya faɗi na kan bene, ya gangaro da sauri. Hajiya, ya aka ce shi kai mutumin banza ne, mutumin banza, mutumin wofi. Yanzu a shaka za ka yi wa ƙanin mahaifinka, ka je ka kawo mana abinci shekaran jiya, kuma ka hana ƙanin babanka. To ka je ka kwashe kayan abincinka, ba masu ba masu kayan abincin, je ka kwashe. Hajiya, ai haƙuri ce, wallahi sai ka kwashe. Ta sako shi a gaba, ta sako shi a gaba. Ni da nake baku labarin nan, ni na taimaka masa muka kwashe kayan, ni na taya shi muka kwashe kayan, muka kai gidansa. Daga nan gidansa kuma muka kai gidan kanin baban nasa da ba bai kai masa ba. Da babansa ya dawo, ta buɗe wa uban wuta. Haka za ka bari ɗanka ya wulaƙanta tun mana daren ɗan uwanka ba uku ɗaya uban ku ɗaya ba, ya ƙi taimakonsa. Allah ya bashi abin da zai, amma kada kallo shi, wallahi bai sani ba. To na ce ya kwashe abincinsa, ya ce Allah ya miki albarka, Allah ya saka. Da ya kuma cewa ya kawo, suka kore shi, suka kore shi abincin nan ba a so. Hankalinsa ya tashi, sai ya samu kakan mu ya gaya masa, ya ce ya aka yi da shi mutumin banza, dama ya samu labari, shi ma ya yi faɗa, ya aka yi mutumin banza, mutumin wuri, ai kaza. Tun da mu za ku fara wannan shigenci, me ya bambanci tsakanin mahaifinka da wani da sauran ƴan uwansa gaba gida? Za ka yi wannan tun da mu wannan shigantaka za ku yi, ta shiga mu yi kore shi. Sai kira iyaye ce in ya kawo muku kuma ku karɓa. Shi kenan suka yi ba yi kuma cewa ya je ya kai musu suka karɓa. Daga nan ba ƙarin wannan abu ba, an toshe wannan ƙofa har abada. Haka manyan da suke tsayawa suke akan hanyar gyara, a yi aiki. To amma manyan yanzu ba, mazan da mata, uwa ko uwa ta kamata ke dan ce ina yin abu, to kullum sai ya ce shi zai yi kaza. Duk abin da Allah ya bashi, ko yana da ko biloniya ne shi, uwarsa so take yi kada yi wa mutane da yawa, kai taimaka wa mutane da yawa. Ubansa ma a halin yanzu maza ma sun shiga wannan layi haka sari. Zaka duk abin da yake afkuwa yanzu a ƙasar mu ɗin nan yana cikin wannan sharrin gaba gida, Allah ya kare mu. Zaka akwai wannan almujahadatu bil qalbi, sai an yaki zuciya, duk wani abu a cikinta an kankare shi, an fidda shi. Kana son alkhairi, kana son mutunta ƴan uwanka, kana son kaza, kana son kaza, za ka yi kuma ba so kurun ba, za ka yi a aikace tukuna. Yawwa, wannan kenan. Sannan kuma akwai abin da ake ce da shi kuma almujahadatu bi ruhi, ƙoƙarin wato tirsasa shi kuma rai, ran mutum shi kuma ruhu din, nafsu daban, ruhu daban, qalbu daban. Ar-ruh shine wanda kake rayuwa da shi. Qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. To wannan ruhin da baka ganin sa, shi ma sai ka yaƙe shi tukuna. Allah ne san wato haƙiƙa yadda yake, amma yana buƙatar abubuwa da dama, yana buƙatar abubuwa da dama. Malama suka ce yadda ake yaƙarsa shine ƙoƙarin dagewa akan istiƙama, ai ta yin aiki na Allah, ai ta yin aiki na Allah, babu yankewa, ba fasawa. Kana ina kana zikirin Allah. Shi sa Allah ya ba mu sallah. Ai za ka yi sallah asubahi, za ka yi sallah azhur, za ka yi sallah la'asar, za ka yi sallah magariba, za ka yi sallah isha'i. Ma'ana dan wannan gaban da ake bayarwa, ma'ana idan ka je kasuwa ka zauna kai ciniki, ka sai da kaza, kai waye kai waye, dan wannan shigar da aka samu, sai ka ji kuma shi Allahu akbar, ana kiran sallah azhar, sai ka je ka huta kuma.
Yawwa, sai ka ji ranka ya kwanta, ya huta, an kira Allah. Yanzu kuma za mu koma dan wannan shigar da muka yi, za mu gyara ta ta hanyar sallah. Dan wannan tsinkewar da muka yi daga ubangijinmu, yanzu mun koma wajen Allah tabaraka ta'ala. Shikenan, ana gama sallah a zo ka yi zikirinka, ka yi komai da komai, ka dawo ɓangaren Allah. Sai kuma koma kuma a ci gaba da kasuwanci. La'asar tana ka kuma ji an ce Allahu akbar, an kira, ka dan shiga da kenan, kuma dawowa kan hanya, a dawo da shi kan hanya, sai ka kuma dawowa sallah, a zo a yi, a kuma gyaruwa. Tsakanin la'asar da magariba na ma akwai lokaci gab, an yi ta abubuwa, an yi ta abubuwa, da masu kyau da marasa kyau duk an cakuɗa su. Shedan ya shiga, zuciya ta shiga. To ya za a yi? Sai ka ji kuma dan saƙon Allah, Allahu akbar, ya kuma kirawa, a mu dawo wajen Allah, kuma mu dawo wajen Allah, sai a kuma dawowa har zuwa sallah asubahi. An yi bacci, kana tashi daga baccin nan, farkon abin da zaka fara yi shine ka fara fuskantar Allah. Saboda haka an samu wato cikakken wato aiki na dawwamar da ɗan adam kullum yana cikin layin Allah tabaraka ta'ala, ba kaucewa. Shi sa ake son wannan sallah kada a yi ta ba iliminta, a je makaranta a nemi iliminta. Ba a yin sallah sai da ilimi. Yanzu da zaka duk ɗaliban ilimi kowa da yake yi, ya ake yin ruku'u haka ake yi, ya ake yin tsayawa haka ake yi, ya ake wannan shi da su. Amma akwai abin da yake cikin rai da shi Allah yake so, wannan shi Allah yake nema. Baba wa'annan ana son su duma, amma wa'annan wannan Allah din su Allah yake buƙata. Sai qad aflaha almu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un. In babu wannan khashiya din, to ba sallah bace, ba sallah bace. Malum suka ce sai abu shida sun tabbata, sai an sami na farko din al-khushu'u wal khuduru wat ta'zimu wal wajru wal haya'u wat ta'zimu. Shidan nan sai sun cika tukuna. In wa'annan cika shidan ba su cika ba, to ba ita bace sallar. Suna cika da ka ce Allahu akbar, duk wani abu sababin duniya ya tafi, ba ruwanka da shi kuma ba za ka zaka tunanin sa ba wallahi, sai Allah kawai. Sai an gama sallar nan za ka kuma dawowa ɓangaren rayuwa kuma haka ake yi. To amma za ga sallah ya ake yin ta kawai, ba shi ana ko ina ana sallah dungur dungur dungura ta dungurawa, amma bata hana ba. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah ɗin nan tana hana alfasha da munkari. To ba ta hana mu ba yau, ba ta hana mu ba. Duk abin da ake yi na sharri muna yi, na baki, na gabobi, kowanne muna yin sa. Ina sallar take gina? Kuma ubangijin ya ce inna salata bi kulli tahqiqin, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, tana hana alfasha da duk wani munkari, abinki tana hanawa. To ba ta hana mu ba ya Allah. Ba ita bace kenan, ba ita bace. Kun ga dole sai mun yi wannan, sai mun koma kan sallah mun gyara ta. In ba ta gyaru ba, wallahi ba yadda zai yi rai ya gyaru, sallah ba ta gyaru ba har abada, har abada. Haka malama suka ce idan ba a dage akan waɗannan abubuwan ba, ba za a taɓa samun al'umma ta gari ba wallahi. Duk inda muka kai da san abubuwan, in ba a tsaya akan waɗannan ba, an gyaggyara su ba, ba zai yiwu ba kawai, ba zai yiwu ba. Ukun nan su Allah yake kalla. Inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum. Allah ba ruwansa da dukiyoyinku da surorin jikinku, ba su yi kalla ba. Inna ma yanzuru ila amalikum, ayyukanku yake kallowa, wa qulubikum, da kuma zukatanku su yake kalla. Ya zuciya take, shikenan, ya aiki yake, wannan Allah yake kalla. Ran da duk waɗannan ba su yi ba a kyakkyawa ba, to daga kuma aiki ya ɓaci wa kowa da kowa wallahi. Bayan Allah, waɗannan abubuwan in ba mu gyara su ba, ina tabbatar muku duk kun ji kowanne na kira sai na kawo nassin Qur'ani. Haka sufanci yake, duk abin da ka zo da shi sai ka kawo Qur'ani a kansa da hadisin manzon Allah. Akan haka gina su tasawuful islami, akan aya aka gina shi, akan hadisin manzon Allah. Komai in sufi ne sai ka gaya masa hujja a Qur'ani. Da can ai sufancin gaba ki ɗaya ba ma a yarda a sa mutum a kansa sai hadisi Qur'ani tukuna. Wallahi sai ka hadisi Qur'ani. Da ka zo ka ci arga ta mana asali a hanyar sufanci, ya ce hal hafiztar Qur'ana, ka haddace Qur'ani? Baka haddace ba, tafi ka haddace Qur'ani tukuna, hanyar ta fi karfinka. Aqdabul khamsa, manya manyan kuduban nan guda biyar sun hada akan cewa duk wanda bai zama Baharu a ilimin shari'a ba, ba a shiga ta ɓangaren sufanci. Yau ko za ga kowane taɓo ya shiga cikin sufanci. Babu hadisin manzon Allah gabaki ɗan shugaban ɗaifa gaba ɗaya, Imamu Junaidu, cewa yake yi: "Man lam yahfazil qur'ana wa yaktub al hadisa fala yasluhu lahu an yatakallama fi ilmin hadha." Duk wanda bai haddace Qur'ani ba, bai rubuta hadisi 100,000 ba, to kar ya magana a layin nan namu tukuna. Ya biyo mu mu koya masa, amma shi bai sai magana a ciki ba. Sai an koya mata tukuna, sai ka haddace Qur'ani. Kuma a nan, kamar da Malam Umar yake faɗa yanzu, a garin nan wallahi mun zo mun samu manyan malaman garin nan wanda kullum sai ya karanta izu 10 kullum. Na samu wani malami ta mishi akar maka Allah bai da lafiya, na je gaishe shi. Shi akar maka Allah, yanzu ana wannan rashin lafiyar ma sai an karanta Qur'ani? Yace ai wannan lazimi na ne tsakanin da Allah, wa an atluwa alqur'ana. Allah ya ce in karanta Qur'ani, saboda haka kullum sai na karanta 10 nan. Da sai ka kalla yanzu wannan kamar shekara nawa kenan ana wannan? Yace shekara 50 ban taɓa fasawa ba. Shekara 50 kullum sai ya karanta izu 10 bayan Allah. Dan Allah nawa muke karantawa mu? Dan Allah nawa muke karantawa? A nan garin yake cikin manyan malaman mu, Allah ya gafarta musu. To wanda zaka iya kama su? Muna zaune ba ma iya karanta ko izu 2 ba ma yi. Da ka sai da Qur'ani, ba a shiga tasawuf sai da Qur'ani, sai da hadisan manzon Allah. Man lam yahfazil Qur'ana wa yaktub al hadisa fala yanbaghi lahu, la yasluhu lahu an yatakallama fi ilmin hadha. Da ilimi ake yi duk ibadun nan, da ilimi ake. Amma mu yau mun shiga cikin shirme kawai. Za ga yara sun zo suna cewa wai su ma alloli ne. Wallahi ma abun ban haushi, wai shi ma Allah ne, takalminsa ma Allah ne, waye kuma Allah ne. Jahilci, bai san Qur'ani ba. Dama ga Imam Malik ya faɗa yawa, ya ce: "Man tasawwafa wa lam yatafaqqa faqad tazandaqa." Duk wanda ya shiga cikin sufanci bai zama faqihi ba, sai ya zama zindiki. Wallahi sai ya zama zindiki. To ga sun zama zindiƙa, ba karatu ake ba, sai an je makaranta. Amma malaman mu a nan garin, kuna ganin shehunan mu, ai shehunan shehu mai hula, Allah ya gafarta masa. Ko ga sauran gidansa, kullun karatu ake yi, hadisan nan gaba ɗaya sahaha sitta. Sauran gidan mara shehu mai hula, sauran gidan Shehu Sani Kafinga, sauran gidan Shehu Malam Nasir Kabara, sauran gidan Shehu Tijani Yan Mota, sauran gidan Shehu Mamudu, sauran gidan Shehu Abdullahi, gidan Shehu Faruku. Haka duk malaman nan kullun karatun da ake kenan da su ɗalibansu, karatu kullum ba dare babu rana. Aka haka aka gina sufancin nan gaba ɗaya. To yau kuma sai zama sufancin sun mai da shi sokwanci. Sofaye sun ce wai su sofaye don hauka, don ƙarya kawai. Ba a sufanci sai an yi karatu, sai an yi ilimi, sai an je wajen ahalinsa tukuna sun koya maka. In ba haka ba sai ka ɓata kuma ka ɓata. Yanzu mu a makarantar sufancin mu kullum kullum, Malam Ibrahim Haji ga yana a zaune, shi ne jagoran karatun sufancin ma gaba ɗaya. Shi ke karanta mana sufancin. Wallahi shi ke karanta. Daga an karanta abubuwa zai yi karatu, sai ga Professor Sunusi nan. Ana karantawa, Malam Ibrahim ne zai fito da abubuwan na sufancin, ya fede su, ya gyaggyara su, ya fito da kowa komai a gane, a ga abun a fili, a gaishe a fili. To haka ake, sai an je makaranta ake koya, ba da ka ake yi ba. Shine sufanci. Kuma in ba ya ɗauko wannan layin ba, wallahi ba za a gyara komai ba bayan Allah. Zaka wannan shine sufanci a taƙaice. Na san an faɗa muku abin da dai ba kama wannan, kawai dawo da mu ne don mu kalli wannan abin uku. Haka muke, ya muke da ranmu, ya muke da zukatanmu, ya muke da ainihin da wato nafsunmu, ya muke da su. In mu nan ba su gyaru ba, in ba mu tursasa su ba, sun bi Allah, sun kauce wa san abin da muke buƙata, ba za mu gyara ba. To kuma yau haka muke rayuwa, haka muke rayuwa. Mun ba su dama, zuciyarmu ta fi ƙarfin mu ko ta ina, ranmu ya fi ƙarfin mu ko ta ina, saboda me? Mun watsi da sufancin nan. Zaka ina kiran mu gaba kida, don Allah mu dubi wannan layin sufancin, mu duba abin da magabatanmu suka yi tun daga can farko da suka kafa har ya zuwa waɗanda suka tafi kwanan nan. Allah ya gafarta musu, Allah ya saka musu alkhairi. Sun yi aiki, sun aje buzu, ba ruwansu, duk wani abu da duniya ba ruwansu da shi, dan su yi mana tarbiyya. An samu zaman lafiya, an samu ƙaruwar arziki, an samu sutura iri-iri, ba abin da ba a samu ba. An samu cikakken tarbiyya, an samu ganawa kyakkyawa tsakanin da 'yan uwa.
An samu shugabanci da jagoranci na gari, ba abin da ba a samu ba wallahi. Allah ya gama.